Matar Soja, littafi na biyu. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kammala littafi na ɗaya. Ya kuma ara mini lokaci na shigo cikin littafi na biyu. Tsira da aminci su dawwama su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aiki, Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A littafi da ya gabata, wato littafi na ɗaya dai, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Mun kwana ne inda washe gari da sassafe ya ɗauki hanyar Kedi bayan ya yi sallama da kowa da kowa. Tun da ya je kusan kullum Mubina na kiran shi suna shan hiransu, tun baya mata magana sosai har ya ɗan soma sakin jikin shi da ita. Suna hira sosai daidai gwargwado, daidai maneji yake yi, duk da dai ita ba ra'ayin shi bace, ra'ayin maman shi ce. To alhamdulillah, inda muka kwana a cikin littafi na ɗaya kenan, littafin Matar Soja. Yanzu kuma a cikin littafi na biyu, babi na ɗaya, za mu je ci gaba. Inda lefe na gani na faɗa Bashir ya haɗa wa matayen nan nashi guda biyu. Komai iri ɗaya ne, set 12 ne. Kowannensu ya yi musu abu mai kyau ba kaɗan ba, sai dai bambancin gwalo. A gaskiya ya kashe musu kuɗi har sai da dad ɗin shi ya mishi faɗa. Ya ce haba dan Allah, ya fi son matan shi su zauna a barak domin yanzu an ba shi ƙaton makeken gida wadda ya zama mallakinsa kuma ya zama general. Dad ya ce shi kenan, amma dai ya ɗauki nauyin kayan ɗakin Besha tunda iyayenta ba su da ƙarfi. Baƙin ciki kamar zai kashe mom, haka ma mijinta yana wahalar da kuɗi kan 'yan ƙauye. Idan kun ga Mubina kuwa an sha gyara, an sha kayan mata kamar hauka, duk don wai kar ya gane ita ɗin fanko ce, don ‘yar bariki ce ta ƙarshe, ta gama yin sha'aninta a waje ba kaɗan kaɗan ba, don har da ciki ma. To shi kenan dai. A ɓangaren su Besha ma, mama ta tsaya ta gyara ‘yar tata daidai ƙarfinta ba laifi. Besha ita ma ta yi fresh, ta yi kyau abinta. Abubuwan nan sun ƙara cikowa, sun ƙara fantsamowa tantsam tantsam. A yau ne dubunnan jama'a suka shaida ɗaurin auren Mubina Bashir akan sadaki ₦100,000. Ana ta murna, Mubina tamkar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don farin ciki. Daga nan aka garzaya zuwa ƙauye inda aka ɗaura auren Besha da Bashir akan sadaki ₦100,000 shi ma. Bayan gama ɗaurin aure da misalin ƙarfe 4 aka ɗauko ta, sai ihu take tamkar ranta zai fita, gashi ta ƙara dubirbircewa don ta ga sojoji ta ko'ina kaman a barik. Ihu take yi a cikin mota, wayyo za su kashe ni. Sai da yayar Besha Amina ta fita ta samu Bashir ta faɗa mishi, ya ce bari ya ganta. Inda ya shiga motan ya kalle ta sai da tsigar jikin shi ta tashi, bai san lokacin da ya kai mata wani irin kiss mai zafi ba. Wasa somin girki, lallai kam maman Shukur an yi ƙoƙari. Tana kuka tana tura shi, da ƙyar ya ƙyale ta, ya ƙura mata ido. Tana sanye cikin pink material mai roɗi-roɗi da kuma baƙi. An mata tight ɗinta mai kyau ya yi baya, goshin nan nata ya yi kyau, ado a fuskanta ba kaɗan ba. Gashinta ya kwanta lif-lif tamkar menene, kamar na jaririya. Gashi ta ji wasu irin diamond da wasu 'yan kunne. Tana sanye cikin wani black and pink flat shoe designer mai kyau, ya yi mugun haɗuwa nan, abubuwan ba magana. Komai nata ya yi kyau, sun sha awarwaraye wadda yawansu kamar wanda Indiyawa ke sawa. Ta yi masifar yin kyau. Sannan ya ɗaure fuska ya kalle ta ya ce, ke lafiya kike ma mutane ihu? Idan na ƙara jin bakin ki a nan ko zan kai ki barek. Komawa kowa ma ya huta. A hankali ta ce, ka yi haƙuri na daina. Ya wuce ya fita daga motar, kowa ya shiga motar su na kai amarya. Haka da yake duk tare za su tafi Kano aka cilla Besha. Kuka take amma a hankali. Goggo ta ce, haba Besha, so kike ciwon zuciya ya kama ni? Ba na son kukan fa. Bayan sun isa Kano aka kai ta wurin mom, aka ce ga amana nan. Da ƙyar ta buɗi baki ta ce, Allah ba mu iko riƙewa. Abin ya yi wa Amina ciwo. Abin ya yi wa Amina ciwo yanda momi ta yi musu, amma sai ta share kawai. Yanda mom ta yi musu, amma kawai sai ta share. Ko abinci bata ba su ba, sai dai ƴan uwan daɗi ne suka kawo musu. Misalin 10 aka kawo Mubina, ita ma ku zo ku ga yadda momi ke rawan jiki, abinda sai da ya ba wa kowa mamaki. Amina ta ce babu komai, duniya ce. Washe gari daɗi ya yi ma ‘yan uwan Besha 19 ta arziki.
Inda Bashir ya zo ya ƙara musu, suka tashi da nasu gudumawar da murna kowa ya bar garin. Beshi ta riƙe Amina wai ba za ta tafi ba. Da wayo Amina ta ƙwace kanta ta ce, "Zan kira miki goggo ne." Sai da ta wuce ta yi sa ɗin Daddy, amma bari na kira ta ta zo mu yi hira dukan mu ukun ɗin. Ta ce, "To shi kenan fa." Ta bar ta ta fito. Dalili kenan. Bayan fitowar ta gida ya shiru, Momi ta aika a kira mata Bashir. Bashir ya shigo ya zauna a kusa da Mom. Mom ta ce, "To ni mahaifiyarka ce, na ɗauki cikinka a cikina wata 9, kuma kullum a cikin wahala nake har ka zo duniya na haife ka, still wahala nake na kula da kai har ka zama abin da ka zama a yanzu. A matsayina na mahaifiyarka wadda ta kawo ka duniya, zan baka umarni yau. A matsayina na mahaifiyarka, umarnin da zan baka shine ka nitsu ka ji. Bijirewa umarnina kuma tsinuwa zan yi maka, kuma za ta bi ka." Da gudu ya kalli Mom ya ce, "Tsinuwa kuma Momi, me yayi zafi?" Ta ce, "Bashir, ka sani dai ko ka san matsayina a wurinka? To ka sani cewa a wurina matarka ɗaya ce, ita kuma Mubina ita ce Mubina, matar da na sani kenan. Umarni da zan baka a nan shine duk randa wani abu na auratayya ya shiga tsakaninka da wannan 'yar ƙauye, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, kuma ba zan yafe ma ba, zan tsine maka, ba zan yafe ba. Daga ranan ka sani ka sanja uwa, ba ni bace uwarka." Bashir, ta ƙara kiran sunan shi da ƙarfi, "Ina so ka san cewa daga ranan, daga lokacin da na fara ɗora idanuna akan Besha, na ji na tsane ta, ba na son ta, haka kawai ba ta yi mini ba. Na yi baƙin ciki da daɗinka ya zo mini da zancen za ka aure ta. Ba na fatan haɗa jini da wannan jahilar mace mara ilimi 'yar ƙauye." Bashir ya dibirbirce ya soma hawaye domin umarnin da Mom ta yi mishi ya yi tsauri. Ya buɗe baki zai magana ta ɗaga mishi hannu, "Ka tashi ka bani wuri, ba na son jin wata magana daga gare ka. Wuce ka bani wuri." Ya tashi ya tafi yana hawaye sumui sumui ya bar gidan gabaki ɗaya. Ya yi niyyar shiga, bai yi niyyar shiga ɗakin kowace ba, amma yanzu Mom ta yi rusa mishi plan ɗin shi. Da Mom ta tabbatar da fitan shi, a gabanta ya ja mota ya fita. Dama Daddy ya je mai da Goggo ƙauye, dan kuwa Goggo bata bari sun haɗu da Besha ba. Ta san ba za ta bar ta ta tafi ba. Daga Mom sai amare, kowace yana ɗakin ta. Shine Mom ta fito side ɗin Besha. Besha na kwance kan kujera, Mom ta fito ta sashi ta zauna, "Ina kwana?" Ko kallonta bata yi ba. Ita ce, "Ke jahila 'yar ƙauye, kin aure ɗana kina jin daɗi ko? To komai ya ce ke wallahi ba za ki ji daɗin gidan nan ba in har ina nan. Wawiya da ƙiƙiya, jaka, mayun kuɗi kawai. Daga ke har iyayenki mayu ne." Besha idanunta suka ciko da hawaye ta buɗe baki, "Ni wallahi ni ba jahila ba ce, saboda na yi karatuna, kuma ma bokon ma na gama firamare a ƙauyenmu." Momi zuciya ya kawo mata har wuya. "Ni kike mayarwa magana?" Ta daka mata tsawa. Duk ta ruɗe ta tsorata, duk rashin kunyanta ba ta yi wa manya irin su Mom magana. Ba ta san ma me ba ne ya sa ta ji ta yi. Momi ta kama hannunta ta ja ta side ɗinta. Jan hannunta take sai da suka kai ɗakinta. Kuka take tana cewa, "Ki yi haƙuri don Allah." Ta ciro wayan wuta ta yi mata duka. Ihu take tana, "Ki yi haƙuri ba, ki yi haƙuri, ban miki komai ba." Dukanta take yi kamar ba ta da imani, inda ta buga ta da bango kanta ya bugu. Tana ta bata haƙuri bata bari ba. Shigowan Daddy gidan kenan, ya dawo daga kai goggoji ana kuka. A daidai lokacin ya ga Mubina ta fito, ta gaida shi ta ce, "Wallahi jiya kaman ana kuka Daddy, ji ne kaman ana kuka, shi yasa na fito." Daddy ya ce, "Ni ma hakan na ji." Daidai nan suka ji wani irin ihu daga side ɗin Momi. Da gudu Daddy da Mubina suka shige cikin gidan. Lokacin Bashir motan shi ta kunno kai gida ya ce, "Lafiya da Mubina ke gudu zuwa side ɗin Mom haka?" Ya fito da sauri. Mubina na kaiwa suka buɗe side ɗin Momi suka ga za su gani Momi ne ta sake ta shaƙe wuyan Besha, inda ta sa mata abu ba kaɗan ba. Ihu take tana ihu tana birgima a ƙasa tana ba ta haƙuri. Tana ganin Daddy ta sake wayan nan a ƙasa. Da gudu Beshi ta je ta kankame Daddy tana kuka, "Daddy, don Allah ka ce mata ta yi haƙuri." Ta shige jikin Daddy tana kuka. Bashir na ƙarisowa ya ga Beshi tana riƙe da Daddy tana ihu. Ya ƙariso ya kamo ta ya ce, "Me ya faru? Me ya same ki ke kuka?" Daidai lokacin ta ji kanta na juya saboda buguwa da ta yi da bango, kawai ta faɗi lu a jikin shi sumammiya.
Ya kwala ihu ya ce, "Daddy, me ya same ta?" Ta suma, ta suma. Daddy ya ce, "Tashi mu tafi asibiti. Uwarka ce ta sa ta haka, ita ta mata take mata dukan nan. Tamkar za ta kashe ta." Ya kalli Momi ya girgiza kai ya fice. Dukansu ba su ce mata ƙala ba. Mubina ta bi su domin tun daga ranar da ta ga Besha take matuƙar santa, tana so su kasance tare. Duka suka yi asibiti. Suna kai ta asibiti aka karɓe ta a emergency, ta bugu inda aka yi mata komai, ta bugu akai, amma dai alhamdulillah bai bata wani matsala ba. Daddy ya bar su a nan asibiti ya dawo gida inda ya samu Momi. Daga da ka ganta ka san tana cikin tashin hankali. Ya kalle ta ce, "Sa'a ɗaya kika ce. Na yi ma mahaifiyata alkawari ba zan taɓa sakin ki ba. Duk wuya duk daɗi. Sai in matar ce ta ce na sake ta. Da ba don haka ba babu abin da zai sa ban sake ki a yau ba. Tunda kin kasance ba ki da hankali, jaka, dabba, mahaukaciya. Wai har za ki ce ma wata jahila bayan kuma ke ce katuwar jahila." Maman Bashir da ƙarfi take cewa, "Kin san cewa na yi da na sanin aurenki a rayuwa? Na tsane ki, na tsane ki. Kina nema ki kashe yarinyar mutane. Ki yi addu'a kar wani abu ya same ta. Idan har wani abu ya same ta, to wallahi billahi azim sai na haɗa ki da hukuma an miki hukunci daidai da laifinki." Ya wuce ya bar ɗaki a zuciya. Daga nan ya bar gidan ya asibiti. Lokacin da ya koma ya tattarar ta tashi sai kuka take tana, "Ki yi haƙuri." Bashir ne ya riƙe ta ya ce, "Ba mun ba ne, buɗe idanunki." A hankali ta buɗe ido ta kalle su, sai ta sake fashewa da kuka, ta riƙe Daddy ta ce, "Don Allah kar kuma yadda ni wurin, za ta kashe ni, kashe ni za ta yi." Daddy ya ce, "Ya isa, ba za ki koma can ba, daga nan Abuja za ku wuce." Ya jiyo ya kalli Bashir ya ce, "Kai da Mubina ku je gida ku kwaso abin da kuke buƙata, ita ma ku ɗauko mata abin da za a yabu za ta yi amfani da su. Ana sallaman ku ku wuce Abuja." Suka ce to. Mubina daɗi ya kama ta domin ta ƙosa su je Abuja ta ji ɗumin mijinta. Murna take yi, shi ma kanshi murna yake, ba zai iya haƙura ba, ba zai yiwu a ce ba zai sadu da matarsa ba, amma ba zai iya jure ganin mum na dukanta ba. Zai iya haƙuri na umarnin da ta bashi. Sai ka ce baiwa, gwara su tafi Abuja abinsu. Suna kaiwa gida suka kwashi kayansu duka suka sa a mota. Sai da Mubina suka je, shi da Mubina suka je wurin mom suka yi mata sallama. Ko ta tambayi jikin Besha ba wani abu. Daga nan suka koma asibiti aka sallame su suka shiga mota. Mubina na gaba, Besha na baya, suka ɗauki hanyar Abuja. To masu sauraro, ku biyo mai nishaɗantar da ku domin jin yadda za ta kasance, inda Bature ya ce, "This is just the beginning." Littafi na biyu, babi na ɗaya. Wannan kenan. Lokacin da suka isa Abuja suka shiga barak, Besha kuka ta dinga yi saboda yadda ta ga sojoji na ta sara ma motar tasu. Bashir na lura da ita amma ya share ta. Can dai kukan ya dame shi ya ce, "Wai ke lafiya kike ma na ihu ne? Sojojin nan cinye ki za su yi ne?" Ta girgiza kai ya ce, "To ke mana shiru." Ta ja baki ta yi shiru. Mubina na jin su. Murmushi ta yi a zuciyarta ta ce, "Yanda yarinyar nan ke tsoron Bashir, ba zan samu matsala ba. Dole zan hole a barikin nan." Sun kai wani katafaren gida haɗaɗɗe. Besha duk ta ƙosa ta je ciki domin bacci take ji. Gashi sallan isha'i ma, bayan sallan isha'i suka iso. Ya buɗe ƙofa suka shiga yayin da sojoji ke ta kwaso musu kayansu. A babban katafaren falon nan wanda aka mishi fenti mai ruwan toka ash color. Kujeru na leda, wai kujeru suna nan baƙi da kuma wani irin yanayi, ga fulawa da suka kasance ta kowane loko. Ga wani loko da ya kasance mai kyau a gefe guda an yi wani korido. Tibin ma yana nan a manne ya yi kyau. Gidan nan ya tsaru, idan na ce zan tsaya muku bayani to ban san ma yadda zai ɗauke ni ba, sai in cinye shafiffuka nawa ban gama ba. Akwai wasu ƙofofi a gefen dama da hagu, ya buɗe duka ya nuna musu. Besha na gefen dama ya ce, Ga ɗakin ki nan. Ta wuce ta shiga. Ya kalli Mubina ya nuna mata ɗakin hagu ya ce, "Ga naki." Ta yi fari da ido ta ce, "Ok sweetie na." Ta wuce ta shige, shi kuma ya fita ya ba ma wani soja kuɗi ya yi musu take away na abinci daga restaurant, ya dawo ya tafi ɗakin shi. Somin taɓi a cikin littafin Matar Soja.
Littafi na biyu, babi na ɗaya. Yau fa ake yin ta, mu je zuwa a Matar Soja kawai. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci domin ci gaba da labarin Matar Soja. Besha na shiga ta ƙarewa ɗakin ta kallo. Ɗakuna ne guda biyu banda falo wadda ya ji kayan alatu, ga kicin, ga dining area da babban falonta. Hakan na nufin kowace yana da ɗakinta da kicin ɗinta da falonta a ɗakinta. Ta wuce ta shige uwar ɗaka inda shi ma ya haɗu. Gaskiya dad ɗin Bashir ya kashe mata kuɗi sosai. Ta yi mishi addu'a, ta shige bayi ta yi wanka. Bayan ta fito ne kawai sai ta ga bata ga kayanta ba. Ta fito asalin falonta, daga ita sai tawul, ta fito tana kalle-kalle. Allah sarki. Tana ta kalle-kalle, can sai Bashir ya fito. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauki kansa. Ya ce, "Me ya fito da ke a haka?" Ta ce, "Dama ni ban ga kayana ba ne." Har da ɗan kukanta ya ce, "Kayanki na ciki, mu je na nuna miki." Ta bi shi suka shige ɗakin. Wardrobe ɗin a jikin bango yake, ya nuna mata, ya koya mata yadda za ta buɗe. Bai ƙara kallon ta ba, ya maza ya fice daga ɗakin, domin in ya ci gaba da kallon ta zama a haka to zai iya aika-aika. Ita kuma tana fitowa daga, ta fito daga ita sai wata blue na rigan bacci mai shara-shara mai brazier, ta sa pant shi ma blue, ga shi rigan nan iya cinyanta ne. Ta feshe jikinta da turaruka, ta shafe mai, ta yi sallolin da ke kanta, ta faɗa gado. Ko minti 2 ba ta yi ba sai bacci da ya ɗauke ta, da ke yau ta sha hanya. A ɓangaren Mubina, ita ma tana shiga ta yi wanka, ta yi amfani da abubuwan da za ta yi amfani da su. Ta yi amfani da maganin matsin da wata ƙawarta ta bata, cewar in ta yi amfani da shi ba zai taɓa gane cewar an shige ta ba. Tana gama gamawa kawai ta ɗauki rigan baccinta ta saka, babu batun sallah bare kuma wani abu, sai chatting. Da aka yi knocking, yana zaune yana kallon news a channel, ya tashi ya karɓi saƙo, ya mai da ƙofa ya kulle. Ɗakin Mubina ya fara zuwa, inda sallama ya shiga, ya wuce uwar ɗaki inda ya ce, "Uwar gida sarautan mata." Ta wani murmushi ya ce, "To ga abinci." Ya bata, ta taso tana ta wani raƙwarƙwasa ta karɓa. Cikin zuciyar shi kuma dogon tsaki ya ce, "Ko kaɗan bata burge ni ba. Bari na kai wa Besha nata." Ta ce to. Ya fito nufi side ɗin Besha, ya buɗe ƙofa ya ga bai ganta a falo ba. Direct bedroom ɗinta ya wuce, yana zuwa me zai gani? Besha ne ke baccinta hankalinta a kwance, ta buɗe ƙafa domin har pant ɗinta blue ɗin nan mai kama da kayan yana hangowa. A hankali ya tako domin kar ta tashi, ya zo har bakin gadon. Ya tsugunna daidai fuskanta wadda gashi ya barbazu ya rufe. Ya kwashe gashin nan ya mayar gefe, ya tsaya yana kallon ta, ya kura mata ido. Yarinya ne sai uban kyau haka. Mom, why, why, why mom? Me yasa? Me yasa zaki hana ni jin daɗin rayuwata? Ga wacce nake son more rayuwana da ita. Kin hana ni sai wata wadda bana so, ba ta burge ni, ba ta yi min ba, bana sha'awarta. Duk abubuwan da zaki min. Duk wannan zancen a zuciyar shi yake. A hankali ya ciro wayar shi daga aljihu, ya ɗauke ta hoto. Yanda komai nata ya fito. Ya kasa haƙuri, ya kai hannun shi ya taɓa nononta a hankali. Wani irin laushi da tsantsi ya ji, daga nan hankali shi ya fara tashi. Ya yi mata kiss a hankali, ya miƙe ya fita, domin ko in har ya ci gaba da zama komai zai iya faruwa. Cikin bacci ta wani gimtse fuska, da sauri ya miƙe ya bar ɗakin, ya koma kicin, ya je ya adana mata abincin. Ya fito ya je ɗakin Mubina ya ce, "To uwar gida, sai da safe ko?" Wani irin kallo ta yi mishi na mamaki, sai kuma ta basar ta ce, "To sai da safe." Yana fita ta fito ta leƙa ta hujin ƙofa ko ɗakin Besha zai tafi, sai ta ga ina, kai tsaye ko nan bai kalla ba, ɗakin shi yayi. Yana shiga ta koma kan gado ta zauna ta ce, "Me gayan nan yake nufi da ni ne? Ni fa gaskiya kwaɗayin shi nake." Tana cikin tunani ta ji wayanta yana ƙara, ta ɗauka ta ga mom ɗin Bashir ne. Ta gaisar da mom. Mom ta ce, "Mun iso lafiya mom." Ta ce, "Ya faɗa mini ai, mun yi waya da shi." Ta ce, "To shi kenan. Mubina, kar ki kuskura ki bari yarinyar nan ta rena ki. Duk ran da kika ga Bashir ya kwana a ɗakin Besha kuma ki faɗa min, kin ji ko?" Ta ce, "To mom. Ina Bashir ɗin?" "Yana ɗakin shi." "To shikenan, sai da safe." Mubina ta ce, "Allah ba mu alheri." Ta yi wani irin dariya ta ce, "Mom, ashe dai tana ɓangare na."
Idan har aka yi kwana 3 kuma ba mu wani abu da shi ba, to wallahi zan faɗa mata. Ta yi dariya ta kwanta sai bacci. A haka suka kasance. Da asuba bayan ya tashi ya fara shiga ɗakin Mubina ya tashe ta, da ƙyar ta tashi. Yana fita ta koma baccinta. Ya je ɗakin Besha a hankali ya tashe ta, ya shafa fuskanta, ga ɗakin da duhu. A firgice ta tashi tana so ta yi ihu, ya riƙe ta. Rungumanta ya ce, ke ni ne fa. Da ta ga Bashir ne sai ta sauke ajiyar zuciya, ta ƙara wani shigewa jikin shi, tana son ci gaba da baccinta. Da ke Besha akwai nauyin bacci, da ya ga bacci take son yi a jikin shi, gashi alwalan shi na neman karyewa, ya fara ɗaukanta a hankali, ya jijjiga ta yana, Besha, Besha, tashi ki sallah. Tun bacci bai sake ta ba, ya sake ta, ya kamo ta, ya kunna wuta, ya zo ya mai da ita har bayi ya kai ta, ya ja mata ƙofa ya tafi masallaci. Da misalin ƙarfe 7 ya dawo, ya tafi ɗakin shi ya yi wanka, ya shirya cikin ƙananan kaya, sun yi matuƙar yi mishi kyau. Ya shiga ɗakin Mubina ya ga ta ci gayo cikin English wears, sun yi mata kyau ba kaɗan ba, ba laifi, amma matsalar ta dai she is just shapeless. Ya ce, uwar gida, an tashi ne? Ta yi fari da ido ta ce, yes darling. Ta matso ta kama hannun shi ta wani shigewa jikin shi yadda yake shakan turare, take shakan turaren shi. A hankali ta ce, ina kwana? Ya ce, lafiya, mu je falo, ina so na yi muku magana. Ta ce to. In ta biyo shi ya ce, ki zauna bari na kira Besha. Ya shige ɗakinta, ya same ta a zaune ta yi tagumi, ya ƙariso kusa da ita ya ce, lafiya ne? Me ke faruwa? Ta kalle shi sai ta fara kuka ta ce, goggo, goggo da mama su nake son gani. Tana magana tana kuka. Ya rungume ta ce, kar ki damu, mun kusa zuwa, amma yanzu makaranta nake so zan sake, za ki yi karatu ko? Me kike so ki zama? Faɗa mini. Ina so na zama mai aiki ne a TV. Yayi dariya ce, to shikenan, ki mai da hankali ki dage, kin ji ko? Za ki fara zuwa makaranta, ki yi karatu sosai, ki yi karatu da kyau, kin ji? Ta ce to, yanzu zo mu tafi falo, ina so mu yi magana da ku. Ya kama hannunta suka fito a haka. Yanda Mubina ta gansu yana riƙe da hannunta sai da zuciyarta ta buga saboda kishi. Ya zaunar da ita a kujerar mutum ɗaya, shi kuma ya zauna kusa da Mubina. Ya buɗe taro da addu'a, inda ya fara cewa, zan fara da ke ƙarama Besha. Na farko bana son raini, kar ki yadda wata rana Mubina ta kawo min ƙaran ki kin mata rashin kunya ko kin raina ta, kin ji? Sannan gobe za ki fara zuwa makaranta, an riga an gama komai. Na sama miki mai lesson, wato lesson teacher da zai dinga yi miki a gida. Ina so ki mai da hankalinki da kyau ki yi karatu, kin ji ko? Ta ce na ji, ba damuwa. Ya ce to akwai abin da kike buƙata ne? Ta yi raurau da ido. Bashir ya ce kar ki mini kuka fa, ki faɗa min kawai. Ta ce Angel Bashir, dama, dama. Ya ce me? Dama me? Dama yar bebi ta na manta da ita a gida. Sai ta fashe da kuka, ya kalle ta, ta yi matuƙar burge shi yadda take mai kukan shagwaɓa. Ya ce to ya isa, ki daina kuka, zan kawo miki wata yar bebi mai kyau, katuwa mai kyau, kin ji ko? Ta ce to na gode. Ya juyo kalli Mubina ya ce to maganan abinci kuma ina so kowa ta yi nata da kanta, tunda dai in Besha school take zuwa zai fi kyau kowa ya yi nata, saboda gobe 'yan aiki za su zo da naki da natan duka. Zan yi komai. Zancen kwana kuma Besha sai ta gama secondary school sannan za ta fara karɓan kwana, in ba duk da haka zan dinga kula da ita, ina shiga ɗakin ta in duba lafiyarta. Da fatan kin gane. Mubina ta yi murmushi don ta ji daɗin maganan. A ƙarshe kuma ya tashi ya ce to kowa ta je ta yi abincin kari. Ya ce Mubina ki hadda ni ba, kin san ke kike da ni. Ta yi murmushi ta ce to. Besha ta fara tafiya ɗakinta. Mubina ta matso ta yi mishi kiss ta wuce ɗakinta tana wani juya jikinta bayan babu wani abin juyawa. Bayan ta gama ne ya zo ya ci, ya koma ɗakin shi ya bacci. Beshi dai babu abin da ya dame ta, daɗinta kawai take ci, ga su chocolate, biskit da duk wani abin da take buƙata dai Bashir yana kawo mata. Ɗazu da na da waya iyakanta dai ta yi ta wasa da ‘yar bebinta da ya kawo mata. Ta yi ta wasa da ‘yar bebinta ko kuma ta yi ta kallo, duk wani abin da take buƙata na ɗakinta ita kaɗai. Da daddare rashin yin bacci ya dame shi, ya shigo ɗakinta ko ina fes-fes, ya ganta ta yi bacci da remote a hannu. Riga shimi ne kawai a jikinta.
Haka ya tsaya ya kalle ta, ya ɗauke ta ya kai ta har kan gado ya kwantar da ita. Ya ciro wayan shi ya ɗauke ta hoto ya wuce ɗakin Mubina. Ya ce mata sai da safe. Ta ce to Allah ba mu alheri. Abin da ya ba ta haushi kenan yanda yake wani share ta. Ta ce to wallahi bari gobe na yi mom zan kira in faɗawa. Da asuba ya tashi, ya tashi Mubina, sannan ya tashi Besha, ya ce ta shiga ta yi wanka. In ta shiga, kafin ta fito ya fito mata da kayan makaranta, komai da komai. Ta fito ta same shi a bakin gado, ko kallon ta bai ce ki sa kayan nan ki fito falo. Ta shafa mai ta gama komai, ta sa kayan nan, sun yi mugun karɓanta, sun mata kyau sosai. Tana sallah ta gama komai lokacin ƙarfe 7. Ta fito ta same shi a falo, ya ɗauko mata abinci ta ci ta ƙoshi, ta sa hijabi, ya gyara mata komai, ya ɗauko jakan kayan nan ya goya mata. Ya kalle ta ce, "My little Besha, kin yi kyau sosai." Ta yi murmushi ta rufe fuskanta da tafin hannunta, ya ce, "Ki dage da karatu, ki yi karatu sosai, kin ji ko?" To na gode, Angel. Ya yi murmushi ce to mu je. Ya riƙe hannunta suka fito, suka samu Mubina a falo. Mubina a falo, Besha ta je ta gaida ita, ta amsa mata ciki ciki. Bashir ya kalle ta ce to bari in kai ta makaranta in dawo. To sai ka dawo. Suna zuwa makaranta aka gwada Beshi, aka ce za a sa ta a JS1. Bashir ya roƙa ce don Allah a sa ta a JS3, a taimaka, domin yanzu she is 15, tana da shekara 15, a haɗa ta a wurin. Ya haɗa, ya roƙe su, ya lallaɓa su. Abinku da yake sun ga babban mutum kuma general ne, nan take suka yarda aka sa ta a JS3. Ya kai ta aji, ya juya zai tafi, ta taho da gudu ta rungume shi ta ce ya tsoro nake ji, kar ka tafi ka ƙyale ni. Da ƙyar ya lallaɓa ta ya mata bayani, sannan ta daina kuka. Ya ce kar ki damu, an jima zan dawo na ɗauke ki, sai mu tafi gida ko. Ya shiga aji ya kira wata Aisha, yarinyar abokin shi ne, ya ce Aisha, ga ƙawanan na kawo miki, ki kula da ita da kyau, ƙanwata ce, kin ji? Dan Allah ki kula da ita, ki dinga mata bayanin abin da ake yi a aji, wanda bata gane ba ki mata ƙarin bayani, kin ji? Ta ce to. Ya ɗauki kuɗi ya basu. Aisha kallo ɗaya ta yi ma Besha, ta ji tana matuƙar santa. Nan take santa ya shiga jikinta, ta ja hannunta suka shiga aji. Bayan fitan Beshi da Bashir, fitan Bashir, Beshi da Mubina, wai Mubina ta tashi tana jin haushin yadda ta gansu. A zuciya ta kira mom ta fara kuka tana mom wallahi tunda muka dawo gidan nan bai taɓa kwana a ɗakina ba, amma kullum sai dai ta lallaɓa yarinyar can tana kuka. Mom ta ce yanzu kina nufin babu abin da ya taɓa haɗa ku da Bashir kenan? Ta ce eh mom. To bar shi, bar kuka, zai gamu da ni, bari na kira shi. Yana kan hanya cikin tuƙi, yana kusa da gida kawai sai ga kiran mom. Ya faka yana amsawa, ina kwana? Ta ce ba kwanarka nake nema ba, kana nufin ban isa uwa a wurinka ba kenan ko? Ka Mubina kam kayan wanki ce na kawo maka ita, ko kuma ajiya na kawo, ko kwana baka taɓa yi a ɗakinta ba ko? Ya ce momi ba fa haka ba ne, Mubina ƙarya za ta maka? Mom ta kashe ta ce ba na buƙatar maganarka daga yau, kuma daga yau ka bata haƙƙinta yanzun nan, ba ma sai an jima ba, idan ba haka ba zan yi mummunan saɓa maka. Yaro mara ji wawa kawai, ba ka jin maganan uwarka? Ta kashe waya ɗif. Ran shi in yayi dubu ya ɓaci, wato ƙaran shi ta kai, bai taɓa kwana da ita ba, to bari ya kai gidan, za ta yi nadaman kai ƙaran shi. Ya ja mota, ran shi ya yi matuƙar ɓaci ƙololuwa, yana kaiwa ya fakin, ko tsayawa bai kulle motar ba ya shige gida. Wani soja ne ya zo ya kulle masa. Yau dai an taɓo ran, an taɓo maza, ran sojoji ya ɓaci. Da ƙafa ya daki ƙofar nan, Mubina sai da ta tsorata ta miƙe, ya kama hannunta ya ja zuwa ɗaki, ya ja ta zuwa ɗaki ya kulle ƙofa. Duk iskancinta sai da ta tsorata da yanayin shi. Lokacin da ya juyo ya wanka mata mari, don ubanki ni zaki kai ƙara wajen mahaifiyata? Ba dai abin kike so ba? To zan yi maganin ki, munafukar banza, munafukar wofi. Sai da ya mata marika biyu lafiyayyu. Sai to sakarya karya. Cikin kuka ta ce to ƙarya na maka ne, ka taɓa kwana a ɗakina ne? Ya ƙara marinta. Idan ina magana kina magana, sai na kakkarya ki a gidan nan. Take cire kayan jikin shi, yayi mamaki da ko tsoro bata yi ba. Ita kuma murna take a zuciyarta, gashi kuwa ta yi matuƙar farin ciki, yau dai za ta ɗanɗana abin da ta daɗe tana mafarkin shi.
Ta dinga yi wa Momi addu'a. Ya ɗago ta ya shaƙe mata wuya ce, "Duk ran da kika ƙara kiran kai ƙara na a wajen Momi, wallahi sai na kusan kashe ki a gidan ne." Ya jefa ta kan gado ya sake mata mari sannan, Allah sarki, "Sai na kusan kashe ki in kika ƙara kai ƙara ta wajen mahaifiyata." Ya jefa ta kan gado, ya faɗo kanta ya sake kai mata duka, ya fara kiciniyar cire mata kaya. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku na ce, tabbi, lallai kam soja mugu ne. Yau dai sunan Mubina kam sori. Ƙoƙarin cire mata kaya ne ta ce, "Don Allah ka tsaya, fitsari nake ji, ka bari zan yi fitsari na dawo." Ita kuma ba fitsari ba ne, so take ta je ɗakinta ta sa turaren da ƙawarta Sisi ta kawo mata domin kar ya gane ita fanko ce. Ya ce, "Babu inda zaki, abin da kike so shi zan yi miki." Da kayan yana so ya bashi matsala, yagewa ya cire siket ɗin nan, sai kawai mutsu-mutsu take domin ƙwace kanta, don ita wallahi ba haka ta so su yi ba. Bata shirya ba at all. Ƙoƙarin cire mata fan ɗin yake yi, hakan ya sa ta dawo daga duniyan tunanin da take. Za ta yi magana kawai ya haɗa bakinta da nashi ya fara sa mata saƙo. Ji ya yi zufa ya shige ya jiƙa shi jarkaf. Yana ƙoƙarin shiga kuwa, a ƙoƙarin shi na shiga ya ji ya wuce zuruf tamkar wani ƙofan ɗaki. Abin da ya mugun ɓata mishi rai sosai kenan. Ya yi alƙawari yau sai ta yi nadaman haɗa shi da mum da ta yi. Haka ya dinga sele kuwa kawai a ciki. Ya ta selewu tun tana jin daɗi har ta fara jin zafi, don abin na fitan hankali yake mata. Gashi ƙarfin abin kamar injin surfen masara. Mubina ta fara kuka tana, "Don Allah ka yi haƙuri Bashir, ba zan ƙara ba, ka daina. Wallahi na gaji, wallahi na gaji, ka yi haƙuri." Wani uban mari da ya mata ce, "Ke min shiru, abin da kike nema kenan, don haka dole sai inda ƙarfi na ya ƙare." Bashir ya ci gaba da kashe arna don ba laifi. She is so sweet. Amma dai zai maneji ne da ita kafin mom ta haƙura ta janye tsinuwa ya koma wa Besha. Muryanta ya ji tana cewa, "Wayyo Bashir, don Allah ka yi a hankali, zan mutu, ka yi haƙuri." Sake buge bakinta ya ce, "Ba zan yi haƙurin ba, abin da kike so kenan shine ai nake miki. Tunda baki da hankali, idan kika ƙara magana a nan wallahi sai na daddauje bakinki." Ganin babu sarki sai Allah ya sa ta yi shiru, take kuka a hankali tana mai da numfashi. Bashir kuma yi yake yi abu babu wasa. Da zaran ya gaji da wannan style ɗin sai wannan style ɗin, sai wannan, sai wannan. Bai ƙyale ta ba har ƙarfe 1. Yana tashi kuwa ƙarfe 1 ya ƙyale ta. Lallai kam Mubina an shiga hannun soja maza kenan. Shi ma don lokacin sallah ne ya sa ya ƙyale ta. Karfa ku manta, tun ƙarfe 8:30 fa har ƙarfe 1. Kai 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 kai, lallai abin na yi ne. A lokacin ko sai da in tausaya Mubina, ko da yake ma laifinta ne, Allah ya ƙara. Ƙarfe 1 sannan ya sauka daga kanta, ya yi tsaki ya ce, "Aikin banza fankon banza fankon wofi. Ni na san Momi bata san halinki ba ne, da ba za ta taɓa yadda ta haɗa ni da ke ba. Wallahi kuwa, tashi ki bani ki bar min ɗakina, in ba haka ba na karya ki." Ta tashi da gudu tana ɗingisa ƙafa, ko kayanta bata saka ba. Ta zo bakin ƙofa ya ce mata, "Ki shirya, wallahi na dare sai ya ci uban wannan." Ta fice tana kuka. Tana shiga ɗakinta tana kuka tana, "Allah ya isa mugu kawai, ba zan yafe ba. Wallahi ni ina son hotman, amma wannan hotness ne in bed is too much. Gaskiya ba zan taɓa iyawa ba, ƙarfin shi yayi yawa, azzalumi kawai." Haka ta yi ta surutunta ita kaɗai. Wallahi zogi da raɗaɗin da nake ji ba na wasa ba. Haka ta lallaɓa ta haɗa ruwa ta shiga. Ta daɗe a ruwan zafi, zuciyarta take jin wani irin yanayi. A zuciyarta ta ce, "Ni da budurwa ce lallai da na matuƙar shan wahala inda bejin nake. Wannan idan ya samu budurwa kam ina ga mutuwa za ta yi hala." Haka ta dinga zance a zuciyarta. Tana gamawa ta fito ta kira Sisi ta ce, "Sisi, yaushe za ki zo Abuja ne? Ina matuƙar buƙatan ki shegiya. Ya amarcinki? Kar ki damu, gobe zan bi wani alhaji."
Akwai meeting da zai zo yi a Abuja, kin ga sai na shigo na ganki. Friend ta ce, "To shi kenan, sai kin zo." Mubina ta ce, "Hala dai alhajin nan yana da 'yan canji ne. Na ga kin yadda zaki biyo shi Abuja." Ta ce, "Ko?" Sisi ta ce, "Ke dai ki bari kawai baby, akwai naira amma ba wani kyakkyawa bane. Wallahi nan da nan kawai sai ki ga ya pass out. Manage nake yi da shi, amma ba shi da wani ƙoƙari, tunda dai yana biya mai kyau, shi yasa kawai nake tura mishi. Wani lokacin kama ba ma sanin yana yi nake yi ba, don lokaci har ma in fara jin bacci sai in ji motsin shi akan yana yi." Mubina ta ce, "Shegiyar gari, sai dai kin zo kawai akwai hira." Suka yi sallama, ta kashe wayarta ta yi bacci. A ɓangaren Besha, tana makaranta, babu abin da take ganewa. Ita ba Turanci take ji ba, tana dai sauraro, amma Aisha na fassara mata komai. To alhamdulillah, ta ɗan fara ganewa. A ɓangaren Bashir, yana koranta ya tsaki, ya shiga bayi ya yi wanka. Ya ce, "Na ma rasa mai mom ya sa ta haɗa ni da wannan 'yar iskan yarinya wadda ta gama yawon karuwanci da iskancinta kafin ta yi aure." Ya yi wanka, ya shirya cikin fararen kayansa, shadda bugaggiya, ya kafa hulan minista. Ya yi kyau sosai. Ya fito shige ɗakin Mubina, ya ga tana bacci, ya murmushin mugunta ce, "Gwara ki don ki shirya wa anjima." Ya fita abin shi, ya hau mota sai zuwa makaranta. Yana zuwa a lokacin har an tashe su, tana matsaye a gefen wata bishiya ta yi shiru. Ya zo kusa da ita ya ce, "Matar, an tashi ne?" Ta kalle shi ta ce, "Mm." Ya kama hannunta suka shige mota. Waƙan Mahir Zain ne yake tashi a motar mai taken Insha Allah. Yana ta bin waƙar ɗin har suka zo gida. Tana shiga ɗaki ta yi wanka, ta yi sallah, ta zo ta ci abinci, ta ɗauko littattafanta tana duba. Ita dai bata gane komai ba. A haka Bashir ya leƙo ɗakin ya ce, "Ya aka yi ne Besha, ana karatu ne?" Sai kawai ta fashe mishi da kuka. Ya zo kusa da ita ya zauna ya ce, "Menene kuma?" Tana kuka ta ce, "Angel Bashir, ni wallahi ban gane komai ba, bana ganewa." Shi kenan maganan mom ɗinka ta tabbata a kaina ne, jahila ce kenan. Tana kaiwa nan ta fashe da wani matsanancin kuka sosai, yana ta lallashinta ta kai ƙarshe. Shi dai a rayuwar shi shagwaɓan Beshi ne ke burge shi, yarinyar nan is very so sweet. Yayi shiru can ya rarrashe ta, "Ke shiru, kar ki ƙara damuwa, ke ba jahila ba ce, zan dinga koya miki karatu, kuma lesson teacher ki shi ma zai zo, amma sai ƙarfe 4." Ta ce, "Shi kenan, ba damuwa." Ya ɗauki littafin yana koya mata. A haka ta fara gane abubuwan da ake nufi, tana ganewa sosai da yake yarinya ce mai saurin fahimta. Daga ƙarshe ya bata kalmomi na Turanci guda biyar tare da fassarar su, ya ce ta haddace, gobe za ta kawo mishi. Ya ƙara mata bayanin karatun sosai, sannan ya tashi ya tafi ɗakin Mubina. Har yanzu bacci take. Bacci take, bata tashi ba. Ya zauna kusa da ita ya taka mata duka a cinya. Ai take ta miƙe tare da ɗaura fuska. "Ina abinci na?" Yana kicin, yana dining. Ya ce, Waye dafa abincin?" Ta ce, "Mai aiki ne." Ce, "What are you expecting me to eat? Abincin 'yan aiki? Don ubanki? Bayan kin gama yawon sallamancin ki, baki kawo min budurcin ki gidana ba, kin je kin rabar da shi akan titi, sannan ki zo kuma ki min iskanci a gida, ki ce ba za ki dafa min abinci ba. Za ki tashi ki shiga kicin ki dafa min abinci ne, ko kuma ranki sai ya ɓaci?" Ai da gudu ta tashi domin bata ga alamun wasa a fuskan shi ba. Shi kuma tashi yayi ya tafi masallaci don sallar la'asar. Yana dawowa tarar da har lesson teacher ya zo. Yana zuwa suka gaisa, mishi bayanin Besha. Ya ce, "To shikenan, for now su yi abin da ya kamata a English tukun, saboda is the major problem. Ba matsala, zai iya kan ƙoƙarin shi." Ce, "To bari na kira ta." Yana kiranta za ta fito a haka ya ce, "Haba, ba hijabi? Ki sa hijabi." Da gudu ta koma ta saka, ta wuce suka tafi. Wannan kenan. Muna cikin littafin Matar Soja, littafi na biyu, inda yanzu kuma za mu shiga babi na ƙarshe kenan a cikin littafi na biyu. A gefe guda kuwa, ba su gama lesson ɗin ba sai dab da magariba. Besha ta yi murna sosai domin yanzu ta gane duk abin da ya mata. Ba ma ba buƙata. Malamin ya iya koyarwa dalla-dalla. Bayan ta yi sallar isha, tana gama ne tana cin abinci, sai ta kunna TV. Tana kallon channel ɗin Hausa. Haka take yin abubuwa har ta yi bacci a wurin.
Misalin ƙarfe 12 Bashir ya gama duk abin da zai yi ɗakin shi, ya fito duba matayen nan nashi. Ya fara shiga ɗakin Besha, ta yi bacci a kujera da remote a hannu a ƙirjinta. Yau ko kayan bacci ma bata sauya ba. Bayan haka ya ƙare mata kallo, ya cire remote ɗin a hankali, ya ɗauke ta ya kai ta kan gado. Ya shimfiɗar da ita, ya lulluɓe ta da bargo, ya mata addu'a, ya fito ya kashe tibin, ya kulle ƙofa, ya tafi ɗakin Mubina. Ya tarar da ita, ita ma ta yi bacci. Ko tashin ta bai yi bai fara kiciniyar cire mata kaya. Ta buɗe ido da sauri ta ce, "Me haka?" Ta ce, "Mele ne, ai abin da kike buƙata ne zan baki." Ta ce, "Gaskiya ne bana so, wallahi na haƙura yanzu kam, ka ɗaga ni kawai." Ya yi tsaki. "Oh, baki ji daɗi ba ma da na biyo ki? Abin da ragowar wasu ne, ragowar wasu ɗin." Maganar ta yi mata ciwo, da ta ga da gaske yake yi ta ce, "Don Allah, don Allah Bashir, ka yi haƙuri ka bari sai gobe. Wallahi wurin nan yana matuƙar yi min zafi da ciwo saboda yanda ka yi mini ɗazu." "Ke ba ki isa ba fa, babu wani batun tausayi tsakanina da ke." Ya cire bobzan da ke jikin shi. Take ya tuɓe ya hau kanta, ai babu wasa ya fara aiki. Bashir kenan, mugun gari. Ai tun tana iya daurewa har ta fara ihu. Ihu take yi ba wasa cikin dare tana, "Don Allah ka daina, wallahi ba zan ƙara ba, na tuba, ka tausaya min, ka yi min rai." Bashir kuwa da ta dame shi da surutu da ya kwaɗa mata mari, "Baki da amfani a wurina da ya wuce wannan, don haka dole ne sai na ƙoshi zan iya haƙuri, ko mutuwa zaki sai dai ki mutu." Ihu take cikin dare tana kuka don ƙarfin shi yayi mugun yawa, shi ko a jikin shi. Besha na cikin bacci ta firgita ta farka da jin ihu, don ta ji kaman ana kuka ne da ihu. Ta yi mugun tsorata don mama ta ce mata aljanu na ihu cikin dare. A firgice ta sauko daga kan gado ta yo falo da gudu tana kuka, ta buɗe ƙofa tana neman babban falo tana kuka. "Mama na, aljanu ne a gidan nan." Ta fara kwala ihu tana, "Angel Bashir, ka zo ka taimake ni, aljanu na kuka a gidan nan." Bashir na can yana kashe arna ba kaɗan ba. Jiya kamar muryan Beshi na kuka, ya tsaki domin bai so ya bar 'yar iskan nan yanzu ba. Ya so ya mugun bata wahala sama da na ɗazu da safe. Tsaki yayi ya tashi ya miƙe ya ɗauki bobzan shi, ya sa ya juyo ya kalle ta tana kuka tana mai da numfashi. "Bari na je na ji me wancan ke yi ma kuka, sai na dawo in ci gaba." Ko kallon shi bata yi ba, harara ta yi. Yana fita ta tashi ta sa ma ƙofan ta ki ta kulle. Besha na ganin shi da gudu ta je ta rungume shi ta gankame shi gangam. Muryar shi a dashe ce, "Menene?" Ta ce, "Angel Bashir, aljanu ne a gidan nan suke kuka, sai kuka suke, ina jin ihun su." Tana magana tana kuka tana kankame da shi. Jata suka shige ɗakin ta ce, "Ya aka yi kika san aljanu ne?" Ta ce, "Angel Bashir, to suwaye za su yi ta ihu da daddare? Ni ba na son gidan nan, ka maida ni wajen goggo. Dama mamata tana ta kuka." Sai ta bashi tausayi, ya jawo ta ya rungume ta ce, "Kar ki damu, babu wasu aljanu a gidan nan. Gobe zan sa a yi karatu sai su tafi, kin ji ko? Za su mutu ma gaba ɗaya." Ta ce, "To, ba damuwa." Ya zauna akan kujera, ya lura ba kaɗan ba yanda ta gan shi da gajeren wando, sai kawai ta ji kunya, ta ƙi kallon shi. Ya ce, "Ki je ki kwanta ko?" Ta ce, "To." Ta kwanta ta yi addu'a, shi kuma ya koma ɗakin Mubina ya tarar ta kulle. Ya murmushi ya ce, "Allah ya soki." Ya tafi ɗakin shi ya bacci. Gari na wayewa Bashir ya ce wa Beshi direba ne zai kai ki makaranta, kasancewar yau zai fara zuwa aiki. Daga nan suka tafi, ko ta kan Mubina bai bi bai shirya ya tafi ofis abin shi. Sai ƙarfe 10 Sisi ta zo, amma an hana ta shiga sai da ta kira Mubina, ita kuma Mubina ta tura direban su ya ɗauko ta, da yake soja ne. Shi ma ya tafi ɗauko ta, suka rungume juna suna shewa. Mubina ta kawo mata kayan tanɗe-tanɗe ta ci ta sha. A nan ne suka hau hiransu. Sisi ta ce, "Shegiya, dubi yadda kika ƙara kyau fa. Dukkin bikin canza, wayannan 'yan nonuwan naki shafi mulera. Na ga yadda suka ɗan cicciko." Mubina ta yi dariya irin nasu na 'yan bariki ta ce, "Ba dole ba tunda ya ji madara. To yanzu Sisi, Ke kin san wahalan da na sha ne? Ta yi dariya ta ce, shegiya ‘yar gari, kina bala'i ba. Mubina ta taɓe baki ta ce, wani bala'i? Ai duk iya iskanci na da yawon bariki na ban taɓa haɗuwa da namiji mai ƙarfi irin Bashir ba. Wallahi ƙawa, na yi mugun wahala. Sisi ta yi shewa ta ce, ban labari ƙawa. Ta kwashe labarin yadda suka kwanta da mijinta tas ta faɗa mata. Ku ji wannan irin shashanci fa. Kafin in ci gaba da labarin nan, a nan zan ɗan yi mana tunatarwa ‘yan uwa mata. Ana so ku fahimta, ina so in yi jan hankali a gare ku, mafi yawancin mata suna abubuwan da ba haka ba. Haramun ne ki faɗa wa wata ƙawarki yadda mijinki yake ko kuma yadda kuke kwanciyar ku. Wallahi Annabi ya yi hani. Ba ma friend ba, ko da bestie ko dama menene, babu kyau, babu kyau ki faɗa. Mijinki sirrinki ne. Mata kuma da dama ana wannan, yayin da a halin yanzu wasu a cikin mazan ma suna yi. Wannan ba wayewa ba ce, ba daidai ba ne. Sisi ta kalle ta ta ce, ina ma ni ne na samu miji kamar Bashir. Lallai da abin nema ya samu, wai matan direba ta haifi mota. Ta ce, wallahi irin mazan da na daɗe ina nema kenan, masu jini a jika. Amma yanzu Allah ya taimake ki. Na taho da magani zan baki, ke ma ki sha. Baki gane na lokacin da muke yawo tare, maza biyar za su zaru a kaina. Kowa zai yi ya bar ni, ba zan taɓa gajiya ba. Kin tuna ne? Biyar kan sun yi min ƙaranci, duk yinsu kuma za su yi su bari. Mubina ta ce, haka ne. Ai maganin ma nake sha, shi yasa hakan ɗin. Ta ciro wasu magani daga jakanta ta ce, kin gan sunan sunan da kika ga? Ina mai gaya miki, duk daɗewan shi ba za ki taɓa gajiya ba. Ko zafi, ki sha guda ɗaya da yamma. Dab da zai dawo kuma, duk da kika sha bai yi ba, to wallahi ba za ki taɓa iya bacci ba. Sai kin nemi wadda zai taɓa ki, wadda zai baki. In ba haka ba kuwa, wallahi ke ne. Ta karɓa ta yi mata godiya ta ce, to shi kenan. Yana zargin ki ko? Yana miki rashin kunya. To zan koma gida, zan je wurin Boka Sallau ya kulle bakin shi. Ki mallake shi tas, yanda ko uwar shi ba zai ji magananta ba kamar naki. Wani ihu ta ce, Allah bar min ke Sisi. Ta miƙe ta iso ta sa baki ta sa ta miƙe ta saɓi jaka ta ce, Alhaji na jira na a hotel. Ya za a yi? Za ki bi ni ne ke ma ki ɗanɗane shi? Kin san mun saba sharing ko? Ta ce, kai ba zan iya ba. Gaskiya abin ciwo yake mini wallahi, sai dai next time in kin zo da wani sai na je mu ɗan yi sharing ɗin. Sallama ta ta sa direba ya mai da ita. Yau dai murna take sosai. Da direba ya dawo da Besha daga makaranta, tana zuwa ta tarar da Mubina a falo, ta je ta gaishe ta, ta ce, anti, ina wuni? Mubina ta ji daɗin yadda yarinyar nan take girmama ta, ta kalle ta ta ce, lafiya lau, an dawo daga school ɗin ne? Ta ce eh. Ta tashi ta yi ɗakin ta, ta bar Mubina a wurin tana tunani, ta ce, yarinyar nan duk da na san tana da kyau, amma ba yanzu zan fara kishi da ita ba, sai lokacin da zai fara nuna mata su, lokacin da zai fara tarayya da ita. Ta ce, ai ba ma zan bari haka ta faru ba. Da zaran Sisi ta kawo min maganin mallakan nan, ko ɗakinta ma zan hana shi shiga. Wallahi zai gane ni ya kira da ‘yar iska, don har uwar shi sai ta gane ita dai ta haife shi ne, amma ni nake iko da shi. Ta yi wani murmushin mugunta, duk maganganun da take a zuciyarta take. A ɓangaren Dad, har yau fushi yake da mom, ya ƙi kula ta. Tun abin baya damunta har ya fara damunta, ta je ta faɗa wa best friend ɗin Dad. To shi ma yana zuwa har gida a kan ya daidaita su. Yayi yayi, amma Dad ya gagara, ya masa faɗa sosai. Su mom har da kukan munafurci, don ita ba za ta taɓa son Besha ba. Yarinya 'yar ƙauye kidahuma, me za a yi da surika irin wannan? Allah kyauta, ita dai kawai ba ta son fushin Dad ne. That is all. To daga nan kuwa suka shirya, amma ba kaman yadda suka yi a da ba, at least dai yana cin abincinta. A ɓangaren mama ma kuwa da su Hamma, kullum suna kewar 'yar autansu. Goggo ne ta zo take faɗa musu ta shiga makaranta. Mama ta yi murna sosai, ta mata addu'a sosai, amma yana ta shirye-shiryen komawa birni domin fara aikin da Dad ya bashi da kuma fara karatun shi a jami'a. A gefe guda kuwa, Da daddare da misalin ƙarfe 9 ya shigo gida, ɗakin shi ya wuce zai sakar ma kanshi shawa, ya yi wanka, ya canza kaya zuwa pajamas na bacci. Ya sauko zuwa ɗakin Beshi. Lokacin da ya shiga ya ga littattafai a gabanta, ta yi bacci da alamun karatu take har bacci ya ɗauke ta. Ya ɗauke ta cak ya kai ta kan gado, ya sumbace ta a goshi, ya ɗauki wayar shi ya ɗauke ta hoto, sannan ya mata addu'a. Sai ya tsinci kanshi da kasa tafiya. Ya tsaya ya ƙura mata ido, yaushe mom za ta janye tsinuwar nan? A zahirin gaskiya dole ne zan je Kano domin a yi maganin komai ending of this month. Ko don su yi maganar ma da mom ya lallaɓa ta, Allah dai ya sa ta yarda. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ba matsala, ina tsananin buƙatar ki Besha. You are my choice. I love you so much. Ya yi mata kiss a kumatu, ya miƙe ya fito ya kulle mata ɗaki. Yana saƙe-saƙen kalan abin da zai yi ma Mubina yau don ta suma, don shi ya yi alƙawari sai ya mata abin ma hadda na zalunci. Ni dai mai nishaɗantar da ku ina gefe. Na fashe da dariya, bai san Mubina ma yau a shirye take ba. A kashe arnan nan da ita domin ta sha uku bala'i. Mu je zuwa dai mu ga me zai faru. Allah sarki, rayuwa kenan. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a babi na ƙarshe cikin littafin Matar Soja, littafi na biyu. Ya shige ɗaki da sallamar shi ta amsa, ya tafi dining ya je ya ci abincin shi ya gama. Bayan ya gama ya dawo kusa da ita ya zauna ya ce, uwar gida, na zo na baki haƙƙinki, wato abin da kike so. Kallon shi ta yi cike da farin ciki, ta yi murmushi ta ce, ba matsala ai, mu je mana. Na amince ai. Ya tsaya ya ƙura mata ido domin ta yi matuƙar bashi mamaki, saboda idan ya ce mata zai bata hakan, tsorata take yi ta dinga bashi haƙuri kar ya yi. A zuciyar shi ya yi matuƙar mamaki, lallai akwai wani abu. Nan take ba wani abin da ta yi, ya kwantar da ita ya cire kayan. Ita dama maganin ya riga ya soma mata aiki domin ta fara jin shi aiki. Nan ga baki ɗaya sha'awanta ya mugun motsawa. Duk yana lura da haka, sai da lallai kam ya tabbatar da wani abu. Haka ya ƙyale ta sai da ya gama duk wani abin da zai yi da ita, ya tayar mata da hankali. Ga baki dai sha'awanta ya motsa. Sai da ya gama wasa da ita, da ya tabbatar ta yi mugun kamuwa, sai ya tashi ya sa kayan shi ya ƙyale ta ya fice daga ɗakin. Yana fita daga ɗakin, ta ruɗe, ta gama fita daga hayyacinta, ta tada hankalinta domin sha'awanta ya bala'in tashi. Da gudu ta ɗauki waya ta kira Sisi ta faɗa mata. Sisi ta ce, to wallahi ki san yadda za ki lallaɓa shi ya miki, idan ba haka ba yau ba za ki iya kwana babu namiji ba. Ta kashe wayanta domin alhajinta ya shigo ɗakin. Mubina ta rasa yadda za ta yi, gashi kaman za ta mutu. A haka ta fito ta yi ɗakin shi, ta same shi a kwance, ta je ta shafa bayan shi, ya jiyo ɗaure fuska ce, me ya kaki na? Ta ruɗe ta fara kuka ta ce, please help me, help me, don girman Allah. Bashir, ina cikin wani irin yanayi, ina roƙonka don Allah ka taimake ni. Ya ƙura mata ido ya ce mata, me kika sha yau? Ta yi zuru da ido ta kalle shi, ya daka mata wani uban tsace, tell me, me kika sha? Ta fara inda dama wani uban mari da ya maka mata ne ce, in kika yi min ƙarya sai na karya ki, karyar banza, zan ɓata miki rai. Ta yi mugun tsorata ce, baki san na fi ki sanin kan bariki ba ko yarinya? Kallon ki nake ciki da bai, na fi ki sanin barikanci, yar iska kawai. Na yi nadaman aurenki, ko za ki mutu a yau ɗin nan ba zan miki komai ba. Ya finciki hannunta ya ja ta ya kai ta ɗakin ta, ya rufe ƙofa ya sa ki, ya dawo ɗakin shi ya yi kwanciyarsa. Wannan wani irin iskanci ne, yar iskan yarinya kawai. Wannan wani irin yar iska mom ta bani ne. Wannan Allah kaɗai ya san abin da za ta iya. Allah ka kare ni daga sharrinta. A haka bacci ya ɗauke shi. A ɓangaren Mubina kuwa haka ta yi ta murƙususu, ta kasa bacci har ƙarfe 3, sha'awa yana mugun damunta, ya hana ta kwanciyar hankali. Maganin yana da matuƙar mugun ƙarfi, don haka a nan nake cewa mata, maganin da yake da matuƙar mugun ƙarfi a rage shan irin waɗannan magunguna. Ba lallai ba ne a ce mijinki zai iya kwanciya da ke a haka.
A duk lokacin da kika sha. Yana da kyau idan za ki sha, ki sha ɗan daidai, ba abin da zai zo yayi yawa ba. Idan har kika sha shi yayi yawa, to haƙiƙanin gaskiya yana da illan da zai baki matsala. To kin tashi kin sha maganin da yayi yawa, shi kuma ya zo bai iya yi miki komai ba. Kin sha yayi yawa, bai sadu da ke ba, bai samu namiji ba. To me kike tunanin zai faru? Za ki samu wani a waje kenan ya yi miki abin da mijinki zai miki? Kun ga tana akwai babbar matsala gaskiya. Haka zalika zai iya baki matsala a jikinki. Mubina ta rasa yadda za ta yi. Dawowa ta yi kamar wata mahaukaciya, idanunta ya kai wani irin yanayi. Can idanunta ya sauka akan wani roll ɗinta, nan take ta shure shi. Turaren hammatanta ne, tana ɗauka kuwa, tana ɗauko kwalban nan ta shure shi, ta ɗauko ta fara yaga kayan jikinta da shi kamar wata zararriya. Kawai ta shure komai, ta fara tura wannan kwalban a cikin gabanta, tana numfashi sama-sama. Wa iyazu billahi, ya Allah ka raba mu da irin wannan magani mai ƙarfin sha'awa haka, don wallahi wannan yana da matsala, illan shi da yawa is too much. Haka ta yi ta tura kwalban nan tana fitowa, tana wani irin ihu da gurnani har ta yi releasing. Haka bacci ya ɗauke ta. Da asuba bayan ya tashi ne zai tashi Besha. To yanzu dan girman Allah wannan menene? Ku ga irin abin da ta yi wa kanta fa. Bayan ya tashi Besha ya fito zuwa ɗakin Mubina, yana buɗe ɗakin me zai gani? Wayyo Allah! Mubina ya ganta da wannan roll ɗin a gabanta tana bacci, jikinta empty, babu komai a jikinta. Salati yayi ya rasa me zai mata. Ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya kwara mata a jiki. Firgita ta yi ta farka daga bacci, tana ganin Bashir ta fara, "Wallahi wallahi ba laifina ba ne, ba abin da kake tunani ba ne, ba haka ba ne." Ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa, na tambaye ki wani abu ne? To kawai ke min shiru. Na zo tashin ki ne ke sallah." Ya wuce ya fita daga ɗakin ya tafi masallaci yana tunanin abin. Ita kuma tana yana fita kawai ta kira Sisi, bata ɗauka ba sai ta kira mom ɗinta. Mom ɗinta mutumiyar arziki ce, tana kuka ta kasa faɗa ma mom ɗinta. Ta ce, "Ki natsi ki faɗa min abin da kika yi mishi." Tana kuka ta ce, "Dama dama mommy, na sha uku bala'i ne." Mom ɗin ta ce, "What? Mubina, me yake damun ki ne? By the way, waye ya baki magani?" A hankali ta ce, "Sisi." "Na sha faɗa miki, Sisi ba ƙawa ta gari ba ce, za ta hallaka ki, ta hallaka miki aure a banza a wofi." Mubina kuka take tana ba wa mamanta haƙuri, ta ba wa mamanta tausayi matuƙa. Mama ta ce, "Yanzu ki shiru, in ya dawo ki ba shi haƙuri, ki kuma gyara halinki, in ba haka ba rayuwar aurenki ba zai yi ƙarko ba." To momi ta kashe waya tana yi ma 'yarta addu'a. Har Beshi ta tafi makaranta bai dawo ba, sai ƙarfe 9 ya shigo. Mubina ta bi shi da gudu ta tsugunna tana kuka tana ba shi haƙuri. Ta ba shi tausayi sosai, amma ya ce zai koya mata hankali. Bashir ya mata shiru, ta ci gaba da ba shi haƙuri, ya ce to ya isa, ya yafe mata. Tashi ki tafi. A hankali ta tafi. Tun daga ranar bai ƙara kula ta ba. Bayan sati ɗaya da faruwar haka, Sisi ta kawo mata maganin mallaka da ta faɗa mata. Wani kwalba ne, ta ce, "Ki sa wannan kwalban a ƙarƙashin gadonki. Kar ki kuskura ki bari kwalban nan ya fashe. In har ya fashe to asirin nan ya warware kenan." Ta bata wani ƙullin magani, "Wannan kuma ki saka mishi abinci ya ci, in ya ci shi kenan. Wannan turaren kuma duk lokacin da kika saka shi yana shaƙar ƙamshin to shi kenan. Ko me kika ce zai yi miki, ke dai kawai ki kula. Ki yi amfani da shi, za ki bani labari daga baya." Mubina ta ce, "Dubu nawa ne wannan?" Sisi ta kalle ta a sheƙe, "Dubu fa kika ce? Wannan da kika gani maganin nan gaba ɗaya naira miliyan 2 ne." Mubina ta zaro ido, "Sisi, ina zan samu miliyan 2?" Ta ce, "Banza. Da zaran kin fara amfani da shi, ko me kika ce ya miki dolen shi zai yi miki." Suka tafa, ta ce, "Na gode tawa." Dadi yana zaune a babban falon shi, yana tare da wasu maza guda biyu da alamun malamai ne. Sai goggo a kusa da shi da mama, dukansu a zaune. Yayi gyaran murya ya ce, "Malam, muna so a yi mana saukan Alƙur'ani akan yaron nan. Kwata-kwata yaron nan ya manta da mu, baya kiran mu. In na kira shi baya ɗauka, in na yi mishi saƙo baya reply.
Na tura abokin shi da yake aiki a bariki, ya ce idan na kira shi ma ya ƙi zuwa, na rasa yadda zan yi. A taya mishi, a yi mishi addu'a don Allah. Suka ce to yau za su fara sauka. Dadi ya ɗauko kuɗi daga aljihu ya ba su suka tafi. Gwaggo ta ce ni na san aikin yarinya 'yar iskan nan ne da maman shi ta bashi aure. Allah ya ƙara. Ai Allah ba azzalumin kowa ba ne, gashi har ke uwar tashi baya bata barki ba, baya kulawa, kuma kin kira Mubina ta miki rashin kunya. Matsala ta ɗaya, Allah ya sa baya yawa Besha komai, Allah ya sa kar ya wahalar min da yarinya ta. Momi shiru ta sai hawaye take, can ta zame ta sai Alhaji ka yi haƙuri ka bar ni na je Abuja na yi ma Mubina magana. Na san za ta saurare ni, don Allah Alhaji. Dadi ya kalle ta ya shiru ya ce to kwana ɗaya na baki, daga nan sai ki dubo mana wani yanayi rayuwar gidan take. Direban da ya kai ki shi zai dawo da ke. Ta ce to. Goggo ta ce ni ma fa zan bi ta. Dadi ya ce ki zauna, gwara ita ta je, ita ta haɗa auren. Shi kenan. Wannan kenan a cikin littafin Matar Soja, littafi na biyu, babi na ƙarshe. To alhamdulillah, duka duka nan na kawo ƙarshen littafi na biyu, sai ku yi haƙuri mu je zuwa cikin littafi na uku da tare suke. Me zai faru in ta je?